Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma da yardar Allah za mu kawo muku bayani ne na dangane da sirrin busasshiyar tafarnuwa niƙaƙƙiya. Wato akwai tafarnuwa wacce take ɗanya, akwai kuma tafarnuwa busasshiya. To za mu kawo bayani ne akan sirrin busasshiyar tafarnuwa wacce ake, wato wacce take an dake ta an kuma ainihin tankaɗe ta yi lukui. Wanda yake fama da ciwon haƙori, wato idan mutum yana fama da ciwon haƙori, to sai ya samu tafarnuwa ya niƙe ta ta yi lukui, sannan sai ya rinƙa ɗiban garin yana sawa a kogon haƙorin da yake ciwon. Wato wannan ana nufin idan mutum haƙorin nasa yana da kogo kenan. Idan kuma haƙorin shi ba shi da kogo, to sai ya rinƙa ɗiban wannan garin tafarnuwa yana dandamawa, wato yana dandabawa a jikin haƙorin nasa, yana kuma ɗan shafawa daga ciki-ciki. To insha Allahu cikin yardar Ubangiji zai samu waraka daga wannan cuta ta haƙori da take damunsa, muddin da ya bi wannan tsari da aka kawo a cikin wannan shiri. Da fatan masu sauraro za a rinka gwadawa kamar yadda muke addu'a, kuma in an gwada za a dace. Idan an dace muna fatan a rinka mana addu'a, Allah ya samu gama lafiya, Allah ya zama gatan mu duniya da lahira, ya yarda da mu duniya da lahira, ya sada mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.